Muna buƙatar cooperation nasu, especially a wurin biyan kuɗin makaranta, tunda kuɗin ga shi dai na abun da makarantar maka aiki da shi ya tallafa kai ne. Da shi na muka abubuwa nan community ɗin ga namu, muna so kuma su yi to da yaran su, su kawo yara makaranta.
Shirin tsarabar al'umma daga tashar Amhar TV. A wannan shirin mun samu kasancewa tare da makarantar Iqra Academy da ke shiyar Minannata kan titin Waziri Abbas Road, bayan kwalejin jinya da ungozoma wato School of Nursing Sciences da ke jihar Sokoto. Ga yadda ɗaliban makarantar suke gudanar da karatu.
My name is Humaira Qasim from Iqra Academy, Sokoto, the High School of Nursing, Waziri Abbas Road, Sokoto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطمع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
My name is Halima Masarana Aminu from Iqra Academy, Sokoto, behind Waziri Abbas Road, Sokoto. I'm here to present topic based on PH. What is physical fitness? Physical fitness is the ability to carry out daily activities without getting tired. Fitness is the condition of being strong, healthy, and suitable to perform duties. Characteristics of a physical fit person: perform his or her daily activities without getting tired, has good effect, has good attitude of life. Next topic, component of physical fitness, health-related component of physical fitness, performance-related component of physical fitness, health-related component of physical fitness. These are activities required by an individual or some group of people undertaken voluntarily during their free time or leisure. Example: flexibility, power, resistance to disease, muscular endurance, muscular strength. Thank you.
Good day, my name is Asma Muhammad Tambar. I am from Arifa from Iqra Academy, Sokoto, behind School of Nursing, Waziri Abbas Road, Sokoto. I am here to present BST Environment. Environment is a place where we live and it is entire our surrounding.
Way of maintaining our environment. Number one, by sweeping, by cutting up grass, by cleaning, by storage of water in clean container, by cleaning our toilets regularly, by dispose our waste and refuse material for need a healthy environment. Number one, hoe, flower, water, matches, broom, watering can. Advantages of healthy environment. A healthy environment ensures the survival of all living organisms, both plant and animal. Number two, a safety environment ensures the survival of all living animals. Number three, a healthy environment ensures the guarantee economic and social development. Human health is guaranteed by a healthy environment.
From Iqra Academy, Sokoto, I am Primary 4, the High School of Nursing, Waziri Abbas Road, Sokoto. My subject, BST. Data is anything we tap into a computer through the input device. Types of data: alphanumeric data, symbol, graphic.
Morning everyone. I am Safwan Nura from Iqra Academy, Sokoto. Behind School of Nursing of Waziri Abbas Road, Sokoto. I stand here to present subject English, topic, noun. Noun. What is a noun? A noun is a name of person. Animal is a name of person, animal, place or thing. Examples of person. Number 1, Aliyu. Number 2, Abubakar. Number 3, Muslim. Number 4, Umar. Number 5, Safwan. Examples of place: Abuja, Kano, Lagos, Niger, Minannata. Examples of things, animals. Number 1, lion. Number 2, zebra. Number 3, cow. Number 4, cat. Number 5, goat. Examples of things: book, fan, table, bag. Thank you.
All, my name is Umar Ibrahim Jeli from Iqra Academy, Sokoto. I am JSS 1. Behind School of Nursing, Waziri Abbas Road. I am here to present subject Home Economics. Topic: What is home economics? Home economics is the application of many science and arts toward achieving a healthy and happy home. Areas of home economics: hygiene and good grooming, consumer education, laundry work, food and nutrition, mother craft and child development, clothing, textile and related art. Thank you.
Good day to you all. My name is Salima Muhammad Sani from Iqra Academy, Sokoto, behind School of Nursing, Waziri Abbas Sokoto. I stand here to present of home economic. Bathing. Bathing is the act of washing the body thoroughly to prevent body odor. Why we take our bath? Number 1, in the morning before we go out. Number 2, in the evening before we sleep. Number 3, after doing hard work. Number 5, after playing a game that makes us sweat. Thank you.
Good day to you all. My name is Ahmad Bello Ahmad from Iqra Academy, Sokoto, behind School of Nursing, Wazir Abbas Road. I stand here to present a subject, Home Economic. Topic: What is personal belonging? Personal belonging are those things that belong to only one person. You cannot share it. Types of examples of personal belonging. Number 1, pants. Number 2, base. Number 3, syringe.
Good day to you all. My name is Fatima Bello Ahmad. I am in JSS 1 from Iqra Academy, Sokoto, behind School of Nursing, Waziri Abbas Road, Sokoto. I am here to present on Hadith. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثاني، حديث نبي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن أبي هريرة رضي الله عنه، أن كربو daga Aba Hurairah، Allah shi kara masa yarda. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، حقيقة منزon Allah صلى الله عليه وسلم، جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya zo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, a cikin mutane ya fi cancanta in kyautata masa? Faqal, sai ya ce, thumma man, sannan wa? Qal, sai ya ce, ummuka, mahaifiyarka. Qala thumma man, sannan wa? Sai ya ce, ummuka, mahaifiyarka. Qala thumma man, sannan wa? Ummuka, mahaifiyarka. Qala thumma man, sannan wa? Thumma abuka, sannan mahaifinka. Muttafaqun alai, Buhari da Muslim ne suka rawaito shi. An Aba Hurairah radiyallahu an, an karbo daga Abi Hurairah, Allah shi kara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qal, ya ce, iyyakum wadhanna, Ka shaidan ku da zato, fa inna dhanna, domin shi zato, aksabul hadith, shine mafi ƙaryar labari. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. An Aba Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Aba Hurairah, Allah shi ƙara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Innal abda la yatakallama bil kalmati, haƙiƙa bawa yana magana da wata kalma, ma ya tabayyana fiha, wadda bata bayyana a gare sa ba, yanzu biha fin nar, wadda za ta cilla shi a cikin wuta. Abada ma bainal mashriqi wal maghrib, tsakanin nisan gabas da yamma.
Shugabar makarantar ita ma ta tofa albarkacin bakinta da cewar.
Sunan makaranta Iqra Academy Sokoto. Muna da nursery, primary and secondary section, da kuma tahfiz unit na Islamiyya. Mun fito da wani tsari kuma na joint tahfiz unit. Mun yi joining conventional education namu da tahfiz. So in kuna da yara da kuka ra'ayi su yi Islamiyya da an tashi boko, suna nan tun da safe har boko da Islamiyya. Da sun shigo ƙarfe 7:30 na safe sai ƙarfe 5 na maraice aka tashi. Za su yi boko, su yi Islamiyya, komi nasu at the same time. Yawanci dai sai dai mu ce alhamdulillahi. Amma ƙalubale dai ba a rasa one or two, very few amma. To mostly from uwayen yara ne. Muna buƙatar cooperation nasu, especially a wurin biyan kuɗin makaranta, tunda kuɗin ga shi dai na abun da makarantar maka aiki da shi ya tallafa kai ne. Da shi na muka abubuwa nan community ɗin ga namu, muna so kuma su yi to da yaran su, su kawo yara makaranta. Amfanin buɗe wanga makaranta wurin shiya ga kenan, cikin shiya ya zama kamar community school ne. Muna ma uwayen yara ne aiki nan. Abun da dai muka so gare su ne su kawo muna yaran su, saboda abun ya zama ya yi abun burgewa, abun sha'awa ce yaronka yana da ilimin boko da na addini. Conventional education da muka yi, muna koya ma yara kuma harkan sana'a, entrepreneurship education, abun da zai sa ko su kansu suna iya dogara da kansu zuwa gaba. Yanzu kwanakin baya mun koya ma yaranmu yadda aka liquid soap, liquid wash, su Morning Fresh ɗin ga car wash da su room freshener, duk mun koya ma yaranmu. Ko yanzu da ka shigo ka ga muna dan bakery na snacks, mun koya musu snacks, yanka da meat pie, su donut, su ma kansu zuwa gaba yana iya zama musu sana'a. Yau kuma muna koya musu ne harkan abinci, yadda aka gyaran gida. Yau muna fried rice ne, shi a practical ɗinmu na yau. Su abin da ya kawo su nan ya zama shi a gabansu, su rage wasa kuma su kula, su sa kansu da abin da aka koya musu a cikin makaranta. Muna godiya sosai ga uwayen yara kuma wanda sun ka ba mu amanar yaran ga. Muna ba su tabbaci cewa za mu yi komi a yadda ya kamata insha Allah. We will give them our best insha Allah.